Ta cikin faɗa, sai a je gurin, sai a zauna a yi sulhu. Wata ƙasa ce da wata ƙasa suke faɗa, to ana son za a yi sulhu. Kaga ba za a je kowace, ba za a je ƙasa kowace ba, sai a nemi ƙasar da bata shiga faɗa biyun ba, sai a je can sai a zauna a yi sulhu. Da haka suka ce, to ba za mu zo gurinka ba, ba za ka zo gurinmu ba, amma akwai gurin da ba namu bane, ba naka bane, mu je can, kai ka zo da mutum 30, mu ma mu zo da mutum 30, a zauna a tattauna, mu fahimce ka ko ka fahimce mu. Fa in wal nakhruj fi salasina habran hatta naltaqiya fi makani kaza, har mu haɗu a guri kaza, nasafun bainana wa bainakum, fa yasma'u minka, fa in saddaquka wa amanu bika amanna kulluna. Za mu zo da manyan malamanmu guda 30, za su saurare ka, za su ji ka. Mutum 30 ɗin nan wakilanmu ne. Idan ka gamsar da su da hujjoji da dalili cewa addininka gaskiya ne, 30 ɗin nan suka yarda, to mu ma duka za mu yarda mu bi ka. Haka ko mai wa'azi dole ya ji. Kai da kake kan gaskiya an ce maka a zo a tattauna, to me zai baka tsoro? Da haka Annabi alaihi salatu wasallam iya da wannan shawara. Ashe su ba abin da suke nufi kenan ba, so suke samu dama, sun rabo shi da garinsa, sun rabo shi da jama'arsa, sun ɗebo mutane yan kaɗan, sai su zo su yi musu kwantan ɓauna yadda aka wa waɗancan sahabbai guda 70 kwantan ɓauna. Fa kharaja an-nabiyyu alayhi salatu wasallam fi salasina min ashabihi wa kharaja ilayhi salasuna habran min yahud. Da haka sai aka shirya gurin haɗuwa. Annabi alayhi salatu wasallam ya zo da mutum 30, su ma suka zo da mutum 30. An zo mutum nawa kenan? An samu mutum 60. Sai suka ga ai 60 kuma ba za a iya yin faɗa ba, don su 30 ɗin nan da Annabi ya zo da su, kowanne kafin a kashe sai ya kashe biyar, ko ba za a iya taɓa Annabi ba sai ba shi da rai. Sai suka ga an yawa, barin wuta za a yi a gurin. Hatta iza barazu fi barazin min al-ardi, sai da suka fito a wani bigire a cikin ƙasa, qala ba'd al-yahudi li ba'd: kayfa tukhlisuna ilayhi wa ma'ahu salasuna rajulan min ashabihi? Ta ƙaƙa za ku iya kaiwa gare shi ku kashe shi yana tare da dakaru mutum 30? To wannan shawara ta farko, sai aka ce to a sake rage yawan mutanen. Kulluhum yuhibbu an yamuta qablahu. Kuma 30 ɗin nan ba ragwaye ba ne, kowanne ba za a taɓa Annabi ba sai ba shi da rai. To kun ga ku ai za a yi wuta. Fa arsalu ilaihi: kaifa tafhamu wa nafhamu wa nahnu 60 rajula? To ya za a yi tattauna mutum 30 30? Ai an yawa, a rage. Suka ba sake shawara ta biyu: ukhruj fi salasatin min ashabika wa yakhruju ilaina salasatu min ulama'ina. Suka ce fito da mutum uku kacal. Kun ga kowane 10 an ɗau ɗaya kenan, su ba kowane 10 a ɗau ɗaya. Kun ga an rage, an ɗau 10% na 60 shine shida. Sau da haka an ɗauki mutum shida, shi ya zo da uku, zo da uku. Kaga uku da uku an koma gefe suna ga mutum ukun su, tunda kowa su waɗannan sun zo ne da zuciyarsu a wanke, ba su ɗauka makirci aka shirya ba, da haka ba wanda ya zo da makami. Su kuma sun caccake wuƙaƙe a jikinsu, kuma wuƙaƙen an sa musu dafi. Ita kuma wuƙa mai dafi ba wai so ake a kashe ka ba, so ake a ɗan bula ka ko ƙaƙa ko karce ka aka yi, wannan karcewar dafi ya shiga, dafi kuma ya shiga zai ta ruruce jiki, dole a faɗi a mutu. Da haka sun zuzzuba guba a jikin takubbansu, sun ɓaɓɓoye su a cikin, nannaɗe su a cikin kayansu, su ukun da suka ce a ɗauka. Suka ce fal yasma'u minka fa in amanu bika amanna kulluna wa saddaqnaka. To da haka a ɗau mutum uku daga ɓangaren ka, a ɗau mutum uku daga ɓangaren mu. Idan suka saurare ka suka yi imani da kai, za mu yi imani da kai baki ɗayan mu. Fa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fi thalathati nafar min ashabi. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ya yarda da wannan shawara, a ɗebo mutum uku uku ɗin. Washtamalu ay al-yahud alal khanajiri, suka ɓaɓɓoyo wuƙaƙe, shine khanajir, wuƙa kenan. Wa aradul fataka, shi ake ce an fatattaka shi. Wa aradul fataka, Bi Rasulullah sallallahu suka so su yi wa Annabi kisan gilla. Fa arsala mura'atun nasihatun min Bani Nadir ila bani akhiha. To kaga yasa ake son ko ya zama kawai ina kana da wakili. A cikin garin akwai wata mata, ita kuma akwai ɗan uwanta sahabi, tana yin aure a garin Yahudawan. Lokacin da ake mitin, mijinta yana cikin 'yan ta'addan, sai ta samu labari. Da haka yana tahowa sai ta nemi ɗan saƙo, sai ta turawa wannan ɗan uwan nata da ke cikin sahabbai cewa je ya bawa Annabi labari cewa wannan mitin ɗin ba gaskiya ba ne, an shirya a kashe shi ne. Ɗan saƙonta ya je ya gaya ma wannan sahabi, shi kuma wannan sahabi ya zo ya raɗawa Annabi sallallahu alaihi wasallam a kunne lokacin da ake ƙoƙarin ware mutum uku uku, sai raɗa Annabi wannan fashiri ne, ƙarya suke, sun ce a zo da mutum 30, sun ce a mai da su uku, to ukun nan kowa da makami a jikinsa, so suke a koma gefe su yi maka diran mikiya, don haka a fasa taron. Yanzu nan wata mata ta turo min da garin mu ko Annabi Musa ai wani mutum ne ya taimake shi ko lokacin da Fir'auna ya yi mitin, ai lokacin ba Annabi Musa ba wakilin Annabi Musa. Fir'auna ya tara iya mutanen da iya da su ne, ashe akwai rajulun yaktumu imanahu. Shi kansa Fir'auna bai san cewa a majalisarsa akwai mabiyin Annabi Musa ba, amma ya ɓoye. Duk abin da Fir'auna yake so a yi masa yana yi, amma kuma ya ji labari zai cutar da Annabi Musa sai ya je ya gaya masa. Waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Fakharaja minha khaifan yatarqab qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Sai da aka gama mitin, jama'a ku saurara, yau za a yi ta'addanci, za a kashe Annabi Musa. In ce ku ba nasa a babu babu, shikenan. To waɗanda za su kashe shin za su fita ta guri kaza, duk aka faɗi hudda da tsarin gaba ɗaya. Ashe wani yana nan waziri ne, minista ne a majalisar Fir'auna, ma ya imani da Annabi Musa, shi ma Fir'auna bai san da shi ba. Sai da aka gama kaf, kawai sai ya ce kamar irin zai zagaya ɗin nan, kawai sai ya fita da gudu, sai je sama Annabi Musa, maza ka bar garin nan, maza maza na gaya ma, kan ma ka koma gida ka ɗauko guziri, fita kawai. Fa kharaja minha khaifan, bai ma san ina za shi ba fa. Ku duba wani shiri na Allah. Annabi Musa ya fita ne dan yana gudun tseratar da ransa, amma a inda za shi ma Allah ya shirya masa wani abu, ashe a nan zai samu mata, a nan zai yi aure, a nan zai kaza. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Yana sauka a garin bai san kowa ba. Falamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun. Yana shiga garin ya tarar da garijiya nan ana ban ruwa. Ya samu wasu mata guda biyu a gefe, da ƙofa yan mata, ya ana ɗiban ruwa ku ba kwa ɗiba? Suka ce ai gurin ne ko kawa ake, mu kuma kaga mata ne. To ba ku da wani babba ku kuna mata? Ya ce shi zai dinga zuwa yana ɗeba muku ruwa. Suka ce ai babanmu tsoho ne, ba zai iya ba, mu ko mata ne. Ce to ku tsaya nan. Ya je ya jawo ruwan, ya jawo ruwan, ya zuba musu, ya zuba dabbobinsu suka sha. Da haka sai suka koma gida da wuri, wanda al'ada ta nuna ba sa koma gida da wuri sai an gama komai suke zuwa su zama na ƙarshe. Sai kuma babansu ya ga sun dawo da wuri, haka dole ya tambaya me ya faru, ya na gunda da wuri? Suka ce wallahi wani bako ne ya taimake mu, ya ɗebo ruwa ya ba mu shi. A to aje a kirawo shi, dama wannan kakkarfa haka ai ya kamata a bashi aikin yi, mun ga ya taimaki wasu, Allah ya bashi aikin yi. Sadaka aka kirawo shi, ya zo ya ce to ni bako ne kaza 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 kaza. Ya ce to na jauta min alqawmi zalimi, nan ba wanda zai tare ka, amma uridu an unki haka idabna tayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indika wa ma uridu an ashqa alayka satajiduni insha Allah min as-salihin. Ko ya ce kaga ina son aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴan nan na guda biyu, amma kiwo zaka mu na shekara 8, in ka cika shekara 10 daga gare ka ne, ba na nufin in matsa maka, zaka same ni cikin nagartattun mutane. Yace ayyamal ajalain qadaitu fala udwana alai, ko na yi 8 ko na yi 10 ba damuwa. Shine kama kiwo aka aura masa aure. Kaga wannan ya ceci Annabi Musa. To shi yasa ko ina ake so ka zama kana da wakili. Kun ga a nan wannan mata da yar uwar wannan sahabi ce, ita ta ji makircin da aka kulla, ta gaya wa sahabin, shi kuma ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai shirin da suka yi ya rushe.
Wa aradu alfatka bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa arsala imra'atun nasihatun min Bani Nadir ila bani akhiha. Ta tura yan uwanta, wa huwa rajulun muslimun min al-ansar, fa akhbarathu bima aradat Banu Nadir min al-ghadari bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ba da labarin wannan shiri na maƙarƙashiya da waɗannan Yahudawa suka ƙulla za su wa Annabi alaihi salatu wasalam. Fa aqbala akhuha sari'an hatta adraka an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, fasarrahu bi khabarihim qabla an yasila an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ilaihim. Da haka sai wannan dan uwana ta ya gabato da gaggawa, ya zo ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya masa rada na labarin nan kafin Annabi ya kai zuwa ga inda mutum ukun nan suke. Faraja Annabi sallallahu alaihi, sai Annabi ya ce to kawai, sai ya koma. Sai suka san labari ya fita. Sai wai ga ya masa, ya aka yi sani, aka yi ta miti, akwai munafiki a cikinmu da je faɗa. Ko halin ko su ne munafikan. Falamma kana min al-ghad gada alaihim Rasulullah sallallahu alaihi bil kata'ibi fa hasarahum. Da gari ya waye, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga sammako da bataliya, shine kata'ib, jam'u katiba. Fa hasarahum, ya je musu ƙawanya. Wa qala lahum: innakum la ta'manuna indi, ba za ku amintu a gurina ba, illa bi ahadin tu'ahiduna alaihi, tu'ahiduna ni alaihi, sai dai a kulla yarjejeniya, kun warware waccan, a sake sabo yarjejeniya. Fa abau an yi utuhu ahadan, suka ce su ba za su sake sabo wata yarjejeniya ba bayan waccan ta ruguje. Fa qatalahum yawmahum, ya yaƙe su a wannan rana, zalika wa huwa wal muslimuna. Summa gadar gad ala Bani Quraiza bil khayl wal kata'ib, sannan kuma ya tafi zuwa ga Banu Quraiza da mayaƙa akan doki da kuma bataliya. Wata raka Bani Nadir wa da'ahum ila an yu'ahiduhu, ya basu yace ku kulle.